My fellow Nigerians,
Ya 'yan uwana 'yan Najeriya, bari na fara da yi ma dukkaninmu murna da muka sake ganin wannan bikin ranar mulkin demokuraɗiyya, wato ranar 12 ga watan Yuni na shekara ta 2024. Wannan shekara kuma ta kasance shekarunmu 25 muna gudanar da mulkin demokuraɗiyya ba tare da wata tangarɗa ba. A irin wannan rana shekaru 31 da suka gabata, mun kasance cikin wani matsatsi a ƙoƙarin da muke na ganin mun bi hanyar da za ta ɗora mu bisa sahihin tsarin mulkin demokuraɗiyya ga al'ummarmu. Bin wannan hanya ya kasance mana abu mai wahala da haɗari. A lokacin shekaru 6 da suka biyo baya, mun yi yaƙi da jajircewa domin neman haƙƙinmu a matsayinmu na 'yan adam da Allah Ubangiji ya halicce mu ya kawo mu wannan duniya. Mun rasa jarumai maza da mata a kan tafiyar da aka yo ta wannan gwagwarmaya, wanda ya samu nasarar lashe zaɓen ranar 12 ga watan Yuni na shekara ta 1993, shugaban ƙasar da aka zaɓa, Chief MKO Abiola, wanda shine babbar alamar mu mafi daraja a tarihin demokuraɗiyyarmu, da uwar gidansa Kudirat, da Janar Shehu Musa Yar'adua, da Fa Alfred Rewane da sauransu da suka sadaukar da ransu cikin rashin tsoro, sun sadaukar da rayuwarsu domin ganin ƙasarmu ta inganta. Bari mu karrama tare da tunawa da Chief Anthony Enahoro da Chief Abraham Adesanya da Commander Dan Suleiman da Chief Andrew Nwankwo da Chief Chukwuemeka Ezeife da Admiral Ndubuisi Kanu da Chief Frank Kokori da Chief Bola Ige da Chief Adekunle Ajasin da Chief Ganiyu Idowu da Chief Ayo Fasanmi da Chief Gani Fawehinmi da Chief Olabi Oduroye da Dr. Beko Ransome Kuti da Chima Ubani da sauransu da suka fara wannan tafiya har ta kai mu ga wannan matsayi. Irin sadaukarwa da su General Alani Akinrinade da Farfesa Bolaji Akinyemi da Professor Wole Soyinka da Chief Ralph Obioha da Chief Sylvanus Adebayo da sauransu da dama ba za a taɓa mantawa da abin da suka yi ba kusan shekaru 6 suna fama da zafin wahalar rayuwa da gudun hijira. Sannan sauran 'yan fafutukar ganin an kafa mulkin demokuraɗiyya na ci gaba da gwagwarmaya a lokacin da suke cikin gudun hijira. Abokan gwagwarmayar su da ke cikin gida na ci gaba da matsin lamba ga sojojin da suka saka malfan mulki. Wasu daga cikin 'yan baya-bayan nan sun haɗa da Olisa Agbakoba da Femi Falana da Abdul Oro da Sanata Shehu Sani da Gwamna Uba Sani da Chief Olu Falae da sauran shugabannin tafiyar samar da mulkin demokuraɗiyya irin su Chief Ayo Adebanjo da Chief Ayo Fadakun. Wannan irin sadaukarwa da suka yi da irin alfanun da ribar da aka samu a sanadiyar sadaukarwar da suka yi abu ne da ba za a taɓa iya biyan su ba, kuma abu ne da ba za a iya taɓa mantawa da shi ba. Ba za mu taɓa iya samun nasarar yaƙi da muka yi da baƙin mulkin sojoji a ƙasar nan ba, ba tare da yadda 'yan jaridun Najeriya suka kafe kuma suka sanya wani shinge na shiga tsakani da 'yan rajin neman ganin an kafa mulkin demokuraɗiyya. Muna murna da abin da suka yi a yau tare da sassan yaɗa labaransu irin su jaridun Punch da Guardian da National Concord da Tribune da News Tempo da mujallar Tell. Gwamnatin mulkin soja sun kulle gidajen waɗannan jaridu kuma suka kulle ma'aikatansu saboda yadda suka tsaya ma faɗar gaskiya da kare 'yancin bil'adama. Duk da ƙarfin mulkin gwamnatin soja wanda ya zama wata babbar katangar tursasawa, sai da suka kawo ta ƙasa, sun kawo ƙarshen mulkin ba sani ba sabo. Ƙarfin basira da ƙarfin al'umma ya yi rinjaye a kan ƙarfin bindiga da ƙarfin harsashi da dukkanin wata tursasawa da barazana ta masu mulki. Ƙasar ta kawo ƙarshen mulkin soja a shekara ta 1999 da ta zama wata babbar ƙasa da ke bin turbar mulkin demokuraɗiyya a ƙasashen da ke nahiyar Afirka. Ta zama wani jigon samar da kyakkyawar fata ga baƙaƙen fata kuma ɗaya daga cikin tsarin demokuraɗiyya mafi girma a faɗin duniya. Canjin ya zama wani abu mai mahimmanci a tarihin bil'adama. Bayan samun wannan canji, ba za mu taɓa mantawa da baya da kuma irin damar da ɗan adam ya samu da ba za a taɓa mantawa ba ta hanyar da aka ratso har aka samu wannan nasara. A yau shekaru 25 da suka gabata, bikin cika shekaru 25 da kafuwar mulkin demokuraɗiyya a mulkin Najeriya wani abu ne da yake abin farin ciki, kuma mulkin ya tsaya ƙam inda muka tsaya a wannan turba. Mulkin demokuraɗiyya Ba wani tsari ba ne baƙo ko wani sirri ɓoyayye da ke hani ga fahimtar rayuwa ta zahiri gare mu. Sannan ba za mu iya mai da shi tamkar ba wani abu ba ne face hanyar gudanar da zaɓe, inda wani ɗan takara ko jam'iyya zai samu nasara a kan wani. Duk da harkar zaɓe kan kawo ruɗani, amma kuma wani ɓangare ne na dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya hanyar rayuwa ce, wadda ta ƙunshi wani ɓangare na gudanar da zaɓe. Saboda haka ƙasa za ta iya zaɓe ba tare da bin mulkin dimokuraɗiyya ba. Sai dai ƙasa ba za ta taɓa zama bisa tsarin turbar dimokuraɗiyya ba ba tare da gudanar da zaɓe ba. Wannan ne ya sa muka samu hanyar gudanar da sahihi kuma ingantaccen zaɓe da aka yi shi a bayyane da ya ƙara ƙaimi ga turbar dimokuraɗiyya. Wannan ya sanya mun samu canjin mulki cikin lumana daga wannan gwamnati zuwa wannan. Ya 'yan uwana 'yan Najeriya, sahihin mulkin demokuraɗiyya yana haskaka rayuwar al'umma da ke zaune a ƙarƙashin inuwarsa. Yana ba mu dama da 'yancin yin tunani yadda muke so da ɗaukar dukkanin wani mataki da muka sanya gaba da dukkanin wani abu da doka ta tanadar da zai mana daidai. Demokuraɗiyya ba tana nufin ƙarairayi ko samar da haɗin baki a ɓangaren ra'ayi ba. Tabbas demokuraɗiyya ta ɗauki saɓanin ra'ayi a matsayin abin da aka saba da shi ko da yaushe. Tana ba da dama ga mabambantan ra'ayoyi daban-daban da suka shafi fahimtar al'umma. Kuma dole a samu saɓanin ra'ayi daga mahanga daban-daban. Abin da demokuraɗiyya ke buƙata shi ne hanyar da muke bi mu warware bambance-bambancen da ke tsakaninmu ta hanyar ƙarfi da furuci, kuma mu riƙa ba da dama da hurumi ga ra'ayoyin da suka sha bamban da namu. Inda wasu sassan gwamnati ke tursasawa a kan buƙatun al'umma, demokuraɗiyya na da zummar ganin an maida shugaba mai sauƙin kai, yadda za su mai da kansu a matsayin masu yi ma al'umma hidima, ba masu nuna ƙarfa-ƙarfa domin buƙatun kansu ba. Ya 'yan uwana 'yan Najeriya, Najeriya ta fuskanci wani yanayin yanke hukunci shekaru 25 da suka gabata. Ko dai mu kai kanmu ga hanyar da za ta kai mu ga kyakkyawan ƙarshe, ko kuma mu ci gaba da kasancewa cikin halin ha'ula'i. Mun yi ma kanmu kyakkyawan zaɓi, saboda haka dole ne mu ci gaba da zaɓin da muka yi. A matsayinmu na 'yan Najeriya, dole mu ci gaba da kasancewa yadda dukkanin sarƙaƙƙiya da ƙalubalen da ke cikin mulkin demokuraɗiyya. Ƙila za mu iya cewa mulkin demokuraɗiyya shi ne mulki mafi kyau a tsawon lokacin da aka ɗauka. Sannan wajibi ne mu san cewa akwai wasu daga cikinmu da ke son su yi amfani da ƙalubalen da muke fuskanta kan abubuwan da aka fuskanta na mulkin demokuraɗiyya, ko dai don su ƙasƙantar da mu ko kuma su ruguza tsarin demokuraɗiyyar baki ɗaya, wanda wannan abu ne da ba za mu yarda da shi ba. Waɗannan mutane suna yin haka ne ba don su gyara abubuwa ba, sai don su mai da abubuwa da sauran al'umma a ƙarƙashin ikonsu, har sai an kai ga wani matsayi da idan har baka a cikinsu to rayuwarka za ta gigita da za ta koma tamkar ba a hannunka take ba. Wannan babban yaƙi ne da muke a kowace rana, kuma shine dalilin da ya sa muke murna da wannan rana ta mulkin demokuraɗiyya. Ya 'yan uwana 'yan Najeriya, mulkin demokuraɗiyyarmu ya wuci zama zahiri a tarihinmu, wani ɓangare ne na numfashinmu da muke yi domin mu rayu. Gaskiya, ma'anar wannan rana ba yana nufin mu mai da hankali akan abubuwan da na baya da mu suka yi ba da suka kawo mu a inda muke yau. Gaskiya muna karrama waɗanda suka ba da rayuwarsu da sadaukar da komi nasu ba domin komi ba sai don samuwar wannan ƙasa. Ni ma zan iya zama na daban a wannan ɓangare. Ina cikin waɗanda suka ɗauki gaban gabara wajen yanke cibin haihuwar mulkin demokuraɗiyya. Yanzu kai tsaye ina cikin waɗanda suke amfana da romon ƙoƙarin da na baya suka yi. A matsayina na shugaban wannan ƙasa, ina da buƙata da kuma damar da tsarin mulki ya bani domin na kare wannan ingantaccen tsarin gwamnati na mulkin demokuraɗiyya. Na sha alwashin zan bakin ƙoƙarina wajen kare haƙƙinku da walwalarku da dukkanin wata dama ta 'yan Najeriya. Ko dama zan yi abin da ya fi haka. Na yi alkawarin zan yi duk abin da ya dace domin ƙara ƙarfafa demokuraɗiyya a matsayin harkar rayuwarmu. Duk da yake ƙalubalen suna da girma kuma suna da yawa, amma ina alfahari da na zama shugaban ƙasar Najeriya a irin wannan lokaci na tarihinta da kuma wata gaɓa da aka kawo ta tunawa da tafiyar da aka yi ta mulkin demokuraɗiyya. Na zo gabanku domin na bayyana muku cewa babban aikinmu na gabanmu. Babbar jarabawa ba tana nufin ko za mu iya yin maganin matsalolin da mulkin ƙarfa-ƙarfa ya kawo mana ba. Babbar jarabawa ita ce yadda za mu sassauta matakan kariyarmu a matsayin inuwa A wata kafan maganin irin ƙalubalen da ke tattare da tafiyar da muka yi.
This is the great battle of our day and the major reason we specially celebrate this day as Democracy Day.
Ina sanar da ku a yanzun nan cewa a bisa yadda muke murnar ɗorewar mulkin demokuraɗiyya, ya kamata mu duƙufa da kawunanmu domin ganin mun cimma irin inganci da mahimmancin da ke cikinta wajen ganin mun cimma ci gaban tattalin arzikin mulkin demokuraɗiyyarmu.
The true meaning of the day is not to focus solely on the great deeds of the past that have brought us to this point.
Ina sane kuma na fahimci matsin tattalin arziki da muke fuskanta a matsayinmu na ƙasa.
Yes, we pay eternal honor to those who laid down their lives, sacrificing everything to pave the way for the nation.
Tattalin arzikinmu ya shiga wani mawuyacin hali da yake buƙatar ganin an farfaɗo da shi shekaru da dama da suka wuce.
I stand uniquely placed in this regard,
Bai tsaya daidai ba domin ganin an gina shi ne bisa tubalin toka, inda aka ɗora shi a kan kuɗaɗen shiga daga albarkatun man fetur.
and I was among those who took the risk to midwife the birth of our democracy.
Tsare-tsaren da muka fito da su suna da niyyar ganin an samar da harsashi mai ƙwari da nagarta domin samar da ci gaba mai ɗorewa.
I am now a direct and obvious beneficiary of the fruit of those historic efforts.
Babu shakka canje-canjen suna haifar da wahalhalun rayuwa.
As the president of this nation, I am morally and constitutionally bound to preserve this precious form of government.
Duk da haka akwai gyare-gyare da ake domin ganin an inganta tsarin tattalin arziki yadda kowa zai samu damar bunƙasar tattalin arziki kuma ya samu lada yadda ya kamata, kuma a yi adalci wajen biyan haƙƙin kowane bisa ga aikin da ya gudanar.
I vow to do my utmost best to protect your rights, freedom, and liberty as citizens of Nigeria.
A ci gaba da muke yi na gyara komaɗar tattalin arzikinmu, zan ci gaba da sauraron al'umma kuma ba zan taɓa juya muku baya ba.
Even more than that, I pledge to do whatever is necessary to cement democracy as our way of life.
A wannan yanayi mun yi yarjejeniya da kyakkyawar zuciya kuma mun buɗe hannuwanmu ga 'yan ƙungiyoyin ƙwadago a kan sabon tsarin albashi.
Although the challenges are steep and multiple, I am grateful to lead Nigeria at this moment in our history and point in our democratic journey.
Nan ba da daɗewa ba za mu tura shi domin ci gaba a matakan zama doka a majalisun dokoki domin tabbatar da abin da aka amince da shi domin ya zama wani ɓangare na dokarmu nan da shekaru 5 ko ƙasa da haka.
I come before you also to declare that our most important work remains before us.
Idan aka dubi fuskar da 'yan ƙwadago suka yi kira na a shiga yajin aiki, ba mu nemi mu kai ruwa rana ko mu tursasawa ma'aikata ba, kamar yadda wasu gwamnatoci da ke tursasawa suka yi.
The real test has never been whether we will rise to the challenge, the sling of misfortune and grievous pains of dictatorship.
Mun zaɓi mu bi hanyar ba da goyon baya domin sasanta rikici. Ba mutum ko ɗaya da aka kama ko aka yi ma wani barazana. Don haka ma mun gayyaci shugabannin ƙungiyar ƙwadago zuwa teburin sasanci inda aka yi yarjejeniya kuma muka cimma buri da zuciya ɗaya.
The real test is whether we shall lower our guard and fail to defend democracy as the shadow of despotism and its evident physical danger breed.
Tattaunawa mai ma'ana da kuma cimma matsaya wani jigo ne na mulkin demokuraɗiyya. Wannan matakan za su ci gaba da kasancewa a cikin manufofi da mu'amalarmu da sauran ɓangarori a fannin tattalin arzikin siyasarmu.
I say to you here and now that as we celebrate the enshrinement of our political democracy, let us commit ourselves to the fulfillment of equally important counterpart, the realization of our economic democracy.
Na ɗauki wannan babban aiki ba tare da wani tsoro ko alfarma ba, kuma na mai da hankali a kan wannan tare da gina Najeriya da ba wani mutum da za a bari a baya. Daga ƙarshe, ba za mu samu damar cimma gagarumar nasara a ƙasar nan ba ta hanyar bin hanya mai sauƙi.
I understand the economic difficulties we face as a nation right now.
Za mu iya cimma nasara ne idan muka bi hanya da ta dace.
Our economy has been in desperate need of reform for decades.
Kamar yadda shugaban ƙasar Amurka Franklin Roosevelt ke cewa, kuma gaskiya ne ya faɗa, akwai hanyoyi da yawa na ci gaba, amma hanya ɗaya ce mai ɗorewa.
It has been unbalanced because it was built on the flawed foundations and over-reliance on revenue from exploitation of oil.
Saboda haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen barin abubuwa masu kyau da za mu iya gina rayuwarmu mu bari su wuce mu.
The reforms we have initiated are intended to create a stronger, better foundation for future growth.
Ba za mu bari mu ɗora ƙafafuwanmu a kan wani tafarki da ba mai ɗorewa ba ne da zai ajiye mu a tsakanin kyakkyawar fata da rashin tabbas. Mun san hanyar da za mu bi mu kai gaci kuma za mu bi ta.
There is no doubt that the reform has occasioned hardship us die.
Alfijir ɗin da ke nuna gobenmu za ta yi kyau ya riga ya fara nunawa tun da sanyin safiyar yau.
We dare not plant our feet in the idle standstill in the middle of the intersection of hope and despair.
Kyakkyawar fata za ta samu a rayuwa mai kyau da za a dogara bisa kyakkyawan ƙuduri a ƙoƙarinmu na cimma burinmu. Demokuraɗiyya da sauran sassanta wata dama ce da za ta kai mu ga inda muke burin ganin mun kai.
We know the proper way forward, and we shall take it.
Sai mu shiga wannan jirgi na samar da ci gaba a tare, kuma mu shiga dukkaninmu domin ciyar da Najeriya gaba.
The initial rays of brighter tomorrow now appears on the horizon. An abundant future and our capacity to achieve that future rests
Sai mu ci gaba da ganin hasken demokuraɗiyya ya ɗore, mu ci gaba da haske fitila har ta kai ga zuri'anmu mai zuwa nan gaba.
together.
Allah ya ci gaba da albarkatar ƙasarmu Najeriya, kuma ya ci gaba da kare mulkin demokuraɗiyya.
And together, let us move Nigeria forward. Let's continue to keep the fire of democracy burning.
Ina taya dukkaninmu murnar ranar wannan rana ta mulkin demokuraɗiyya.
Let's keep the I wish us all happy Democracy Day.